أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da yake nan unguwar Wuse Abuja, da muke kawo muku karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci na Sheikh Malamin nan Abul Hassan Ali ibn Habib al-Mawardi, wanda yake magana game da tanade-tanade da musulunci yayi game da abubuwa daban-daban da suka shafi mulki. Satin da ya gabata mun ƙarasa babi na 17. Kun ga kenan dai tafiya ta yi tafiya cikin wannan littafin, tunda yana da babi 20, yanzu mun gama 17, saura 18, 19, 20. Muna fatan Allah da ya muna dahirin ya ba mu dama muka yi wannan karatu shekara da shekaru, ya kuma ƙara ba mu dama cikin ƙoshin lafiya mu ƙarasa wannan karatu har mu sa wasu karatutuka a nan gaba. Yan uwa, yau a 2 ga watan 11, watan Zulqa'ada kenan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 5 miladiyar shekara ta 2024. To mun ce babi na 18, wato shafi na 255 a littattafan da suke hannu. 255. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce albabu thaminu ashar, babi na 18, fi wad'i diwani wa dhikr ahkami. Fi wad'i ad-diwan wa dhikr ahkami. Babi wanda ke magana game da saka waton diwani. Idan aka ce diwani a yanzu modern times namu sai mu kira shi treasury, taska ta gwamnati inda ake ɗaukar record da duk abin da ya shafi kuɗi da wanda za a ba kuɗi da yadda ya kamata a yi duka abin da ya shafi wannan. To ashe gwamnatin musulunci tana buƙata da wannan, musamman idan gwamnati ta haɓaka ta girma.
Diwani. Don haka a ƙarƙashin wannan za mu ji muƙaddima kamar da al'adar malam take. Idan ya zo sai ya yi muƙaddima doguwa, kasan tun daga asalin shi diwani ɗin ina aka samo shi, sannan me ma ake nufi da shi a yare idan aka ce wannan kalmar da yake son yi magana, har ya sauko ƙasa Yadda ake mata kallo da shari'a da kuma hukunce-hukuncen shari'a a kanta. To kamar dai kullum, kamar da ya saba, haka shine a ɗabi'a ta malam, kuma ɗabi'a ta uslubi, fatan ɗin da yake bi fatan ne mai kyau na malamai. Don haka malam ya ce wa diwanu, shi dai diwani ɗin nan da ake cewa mawdi'un li hifzi ma yata'allaqu bi huquqi sultana min al-a'mal wal amwal. Waton diwani waton wuri ne wanda ake taskace abin da yake da alaƙa da haƙoƙin masarauta, kowa a biya shi salary and wages ɗinsu, da ma waɗanda ba su aiki, waɗanda suna da cincinta ya kamata a ba su wani abu. Shine kuma shi wannan ainihin diwan, kamar da malaman luga suke fassara shi, idan ka je yanzu a dictionary, ƙamus na Larabci, zaka ga abin da ake ce ma diwani shine wai wani daftari, wani littafi wanda ake rubuta sunayen sojoji da masu wayanda ake ba aiki, a biya su salary da kai kan salary ɗin kowa, mun gane, da kuma kowa gwargwadon abin da za a biya shi, kamar yadda za mu gani a gaba ƙarƙashin wannan hukunci. Mala ya ce nan wa man yaqumu biha min al-juyush wal ummal, da dukiya wadda ake ba kowa na sojoji da kuma ma'aikata. A daula ta musulunci sojoji suna da muhimmanci, kuma dole a kula da su, a kiyaye hakkinsu, dan su ke kula da security na mutane. In babu zaman lafiya, duk wani abu da ka gani ba zai yi ba, saboda zaman lafiya shine ƙashin bayan komai. Sallah wannan ba za ka iya yi cikin natsuwa ba in babu zaman lafiya. Nan da muke zaune muna sauraron karatu, in babu security ba za mu zauna ba. Don haka ashe zaman lafiya na ƙasa shine ƙashin baya ga komai. Ashe ko ba za a yi wasa ga abin da ya shafi zaman lafiya ba. Wal ummal, da sauran ma'aikata. Muna ji ko? Wal ummal, da sauran ma'aikata. Sauran ma'aikata, duk wani aiki da zai shigo ma'aikata, a malamai ne, a limamai ne, da sauran duk wani abu za a kula da shi na salary ɗinsu da kuma wages ɗinsu, albashi ɗinsu da ihsanin da ya kamata a yi musu. Mala ya ce wa fi tasmiyatihi diwanan wa jahani, ahaduhuma anna Kisra tala'a dhata yawmin ala kuttabi diwanihi fara'ahum yahsibuna ma anfusihim faqala diwana أي مجانين, فسمي موضعهم بهذا الاسم, ثم حذف الحاء عند كثرة الاستعمال تخفيفا لاسم. Yace to kafin mu je ko ina, ai ya kamata mu san wai ina aka samu wannan kalma. Yace to akwai ra'ayi biyu na dangane da inda aka samu kalmar diwan. Na farko an ce wata rana Kisra, wanda ake ce ma Kisra Malikul Rum, kun gane ko jama'a? Wata rana ya duba mutanen shi masu rubuta aikin abin da ya shafi treasury na ɗaukar record, sai ya gani suna ta ƙirga, suna ta aiki tukuru, kun gane, amma kansu suke wa aiki. Wato tun wancan lokaci akwai corruption. Sai ya ce diwana ga yaren Farisanci, Rum, Rumawa, idan aka ce diwana ana nufin mahaukata, kun gane, mahaukata. Sai aka kira daga nan duk inda ake zama a yi wannan aiki na accounting na me da sauransu, duk aikin da shafi treasury da aikin accountant general da komai da ka sani a zamanin mutu, ana ce mai diwana a yaren Rumanci. Akwai ha'un, ya ce sai aka shafe ha'un saboda yawan aiki. To kun ga based on wannan ra'ayin za mu iya fahimtar kalmar diwan ba kalma ce ta Larabci ba, aro ta aka yi. Kuma aro kalma ba da matsala. Kun gane ko jama'a? Da wani yare, balma shine sirri na ci gaba na yare. Kun gane?
Yanzu duk yaren da yake da ƙabiliya na aro, to zaka ga ya fi ci gaba. Yanzu yaren Turanci da ya yadda duk wani yare da zai aro zai iya murƙushe shi, ya markaɗe shi, ya lanƙwashe shi, ya shiga Turanci. Ai kaga Turanci ya samu kalmomi. Barista tashi ne yaren ku na Kano ya zama ya fi ko an fi ganin fasaha shi ko ba dan mi ba, saboda baƙi. Baƙi wata kalma ba Hausa bace, amma saboda baƙin da ake yi suna shigowa ana samun boosting na kalmomi, sai yare shi zama yalwantacce ba kukumtacce ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka yaren Larabci da yawa kalmomi akwai su saboda an samu saƙafa wayewa ta duniya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa daular Madina, sai aka samu mutane suna yadkhuluna fi dinillahi afwaja, da Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba duka suna shiga, ko duk wanda ya zo zai zo da tashi wayewa da nashi ilimi da nashi yare, abinda babu shi cikin abin nan ku ƙara, ku ƙarar su ma a ƙarar da su. Ai shine ci gaba. To don haka diwan ba kalmar Larabci ba ce according to wannan ra'ayin. To bari mu je ra'ayi na biyu. Faƙila aka ce ra'ayi na biyu diwanun, abinda ake ce ma diwani shine wasani na biyu. Anna diwana bil farisiyya ismu shayatin fasummiya al-kuttabu bismihim li hisqihim bil umur wa quwwatihim ala al-jali wal khafi wa jam'ihim lima shazza wa tafarraqa thumma summiya makanu julusihim bismihim faqila diwan. Ra'ayi na biyu wasu ka tai akan cewa kalmar diwan ba kalma ce ta Rum ba, ta Farisanci ce. Dama in ba ku manta ba, a can shekaru aru aru tun ma kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai ƙasashe super power guda biyu, da Farisawa da Rumawa. Kamar ka ce yanzu America da Rasha. Farisawa da Rumawa. Farisawa su marasa addini ne, suna bautar wuta. Rumawa su ne suna biyan addinin ɗin Christianity. Dan shi ne lokacin da suka yi faɗa a bayan Farisawa sun rinjaye Rumawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba muminai bushara a cikin suratul Rum cewa Rumawa an rinjaye su amma fa za su rama. Don haka a lokacin musulmi za su yi farin ciki don ‘yan uwansu masu addini sun samu rinjaye. Kun ga nuna kusanci ko? Duk da cewa ba addinin mu ɗaya ba, amma nuna kusanci. Alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bud'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'dihim wa yawma idhin yafrahu al-mu'minin bi nasrillahi yansuru man yasha. Allahu akbar. To don haka aka ce a'a, ko su wannan ba kalma ce ta Farisanci. Yanzu Farisa daula ce, imperatoriya ce, empire ce wadda ba a yanzu wadda take masala wannan empire ita ce ƙasar Iran, amma a wancan lokaci ta fi ƙarfin ƙasar Iran. Muna ji ko? To wannan suka ce sunan shayatin Satan shi ake ce ma abin nan diwan. An kira su da sunan, an kira diwan da su masu rubuta saboda ƙoƙarinsu da ƙwarewarsu da iya gano kullu sagiratin wa kabiratin illa a ahsauha, sai sun ƙirga ta. Ka san yanzu idan ka samu accountant za ka gani ɗan ƙaramin abin nan minimum amounts, idan bai gane inda yake ba yana iya yini guda sai ya gano inda yake. Duk yadda ka yi dibilwa idan aka je aka dawo sai an gano inda kaza yake. To saboda ƙwarewarsu da ƙoƙarinsu da jajircewarsu da ake, sai aka kira su diwan, waton shedan. Ko mu ga Hausa muna da wannan istimali, idan mutum ya abin sai a ce a ko da yake ina gan shege ake cewa wani shege ne. Kun gane ko? Ko abin nan wani shedani ne, wato ya abin nan. To ko su, to don haka sai ya zama Duk masu irin wannan aiki da wajen da suke zama sai a kira shi diwan. To almuhim, based on wa'annan ra'ayukan guda biyu, muna iya fahimtar kalmar diwan ta treasury wadda aka ɗauka ga Larabci ba me ba, ba ainihin ta kalmar Larabci ba ce aka aro ta aka yi amfani da ita. Babu matsala kamar da muka ambata, idan baka da wata kalma ga yare ka yi amfani da ita, amma wajen amfani da ita za ka yi daidai yadda za ta ɗauki pattern da tafiya irin na yarenka. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu kalmomin Turanci da muke aro tun lokacin da Malam Bahaushe ya haɗu da Bature, za ka ga da yawa kalmomin Turanci da yake arowa zai yi amfani da su, amma ba lalle ba ne daidai da Turancin, amma su ne ɗin, amma su dace da tafiya yaren shi. Yanzu irin lagirito, kalmar Turanci ce, amma Bahaushe sai ya murɗa ta, ya murƙusa ta yadda za ta dace da tafiya ta me? Eh? Fridge. Ya Bahaushe ke cewa fridge? Eh? Firjin. Kun gane ko? To duk irin waɗannan dan ta dace da abin nan, kamar da shi ma Bature. Yanzu Bature lokacin da ya ɗauki manara, manara ba ta daidai da fatan ɗin Turanci, sai ya juya ta yadda za ta dace, sai ce minaret. Kun gane? To irin wannan duka za ka yi ta samun su, wasu ma sai ka koma ga origin ɗinsu, duk da cewa malaman luga musamman masu wayanda suka yi abin nan dictionary ɗin, yanzu in ka ɗauki Oxford da Longman Dictionary da manyan su, za ka samu da yawa wasu kalmomi kai da ka san Larabci ka san kalma ce ta Larabci, saboda ƙeta da ɓoye amana ta ilmi sai su ce unknown origin. Wasu suna faɗa, amma wadda suka riga suka abin nan sai su ce unknown origin, kuma ƙarya ne. Ina laifi ku aro garin mu ma mu aro gare ku, ba abin nan ne ba. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To wa awwalu man wada ad-diwan fil islam Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Yanzu bayan ya gama muna asalinta, ya ce to a tarihin musulunci wanda ya fara saka, yayi establishing, yayi creating in treasury na musulunci shine Sayyidina Umar, Allah shaddada da shi. Sayyidina Umar babba ne fa. Ba a iya tarihin musulunci ba da Sayyidina Umar ba. Da yawa ci gaba da aka samu a farkon musulunci Sayyidina Umar ya kawo shi, kuma har yanzu ana tafiya akai. Da za ka gani ci gaba da ɗaya bayan ɗaya kamar da muka karanta a can baya ba, irin ci gaba da Sayyidina Umar ya kawo. Mun gane ko jama'a? Lokacin Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan shi yayi tanabbu'i. Abinda ake ce mata tanabbu'i shine prophecy, ya ba da labarin cewa za a samu ci gaba fa a lokacin Sayyidina Umar. Kuma Sayyidina Umar lalle an samu dacewa. Duk lalle haka Allah ya kaddaro aka samu wani la'antacce Abu Lu'lu'ul Majusi ya kashe Sayyidina Umar. Amma da ci gaban da za a samu da ya fi haka, amma kuma kowane kuka gani ajalin shi ne ya zo, kuma abin da Allah ya kaddara ya yi. Yanzu wannan kafirin da ya kashe Sardauna, da a ce su Sardauna first generation su sun samu lokaci long duration, da ba a san inda arewa ta kai ba. Masu kishi waɗanda suna da selfishness, abin nan rashin son kai a cikin zuciyarsu, suna da focus. To ya kake gani a ce su Sardauna sun shekara 10, shekara 15, kamar irin yanzu da 'yan siyasan mu, wanda wani ɗan siyasa ya yi shekara 40 ana gwabza da shi, ana kwama da shi, amma tangible abin nan ci gaba in ka ce ina shi babu shi. Duk shekara nawa Sardauna da Tafawa Ɓalewa suka yi? Don haka ba shekarun ba, albarkat da kuma kana son ka yi, kana da focus, kana da ahaliya, capability da capacity kana da shi. To wannan in akwai niyya, akwai capacity, to wannan sai ga aiki ya tafi. Amma so da yawa wani yana da niyya amma bai da capacity. Mun gane ko? Wani yana da capacity amma kuma babu niyyar ƙwarai. Kamar da duk wannan shugabanninmu da waɗanda suka da na da da na yanzu duka kana iya buga su akan wannan.
Wannan yana da capacity amma mugu ne, bai da niyyar ƙwarai, don haka Allah bashi da dubara shi. Wannan yana da niyyar ƙwarai amma babu capacity, shi ko dole aka samu matsala. Kun gane ko jama'a ko? To don haka Sayyidina Umar duka akwai su. Sayyidina Umar shine a tarihin musulunci ya aza pension. Sayyidina Umar shine wanda ya fara ba da hutu na weekend. Yace ya kamata da a ce an bi aiki kawai babu abin nan, ya kamata a samu hutu. Shine wanda ya fara sa ma malamai masu karantarwa haraji, abin nan albashi, duka Sayyidina Umar. Don haka da daula ta musulunci da tsare-tsare na musulunci kamar da muka karanta cikin littafin nan, duk wanda ya bi zai gani ƙoƙarin Sayyidina Umar. Kun ji maza. To don haka ko a wannan diwani sa treasury, wanda duka idan ka karanta can idan za mu je za ka gani duka da treasury da aikin accountant general da wani iri duka shi na ciki. Kun gane? To shi Sayyidina Umar ya fara wannan aiki, sannan duk wani khalifa ko shugaba wanda ya biyo bayan shi ya bi hanyar shi aka ci gaba. To muna da lokaci saboda akwai maganganu da nake son in yi. Jama'a sai mu yi haƙuri mu tsaya a nan. Kun gane ko? Akwai magana biyu masu muhimmanci da nake son mu yi, kuma in lokaci ya ina son kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Amma dai a taƙaice cikin wannan ɗan karatun da muka yi, 'yan mintuna da muka yi. Na farko mun fahimci cewa ashe shi aro wata fasaha, wata hikima, wani ilimi ba laifi ba ne a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhikmatu dhallatul mu'min ainama wajadaha akhadha biha wa huwa ahaqqu biha. Wata hikima da wani ilmi, wisdom, kamar batattar dabban mumini ce, akuya kace ta bata, sai yanzu ka gane ta a juji a kan shara, sai ka ce ba za ka ɗuka ba? Ɗuka, taka ce. Ka hai kowa cincinta da ita. Don haka yanzu dan an aro ba komi ba ne. Sawa'an aro yare ko aro wani ilimi ba komai, su ma za su ara gare mu. Bal ilimi dukkan shi aje a dawo ilimi na Allah ne. Kuma wannan shi ke nuna muna nature ta musulunci. Cikin nature ta musulunci shine is dynamic. Yana tafiya da lokaci inda ya dace. Ba irin yadda wasu yanzu rashin adalcin da ake ba, kuma wasu suna bin su, musamman 'yan bokon mu, wai abin ban mamaki har da waɗanda suke da Islamic oriented schools, irin secondary school, sai ka ji wasu suna cewa wai and Western knowledge. Wani Western knowledge? Ina Western knowledge yake? Modern knowledge. Wannan so-called Western knowledge, duk duniya, gabas da yamma, dama da hagu, kowa yayi contributing. Yayi contributing. Turawa sun yi, Indiyawa sun yi, 'yan Asia sun yi, baƙaƙe sun yi, to kuma shi kenan duka sai a kwashe a ce Western knowledge, dan ɗaya rashin ilimi, abin nan amana ta ilimi. Wannan a ƙa'ida ta ilimi is totally wrong. Don haka wannan kuskure ya kamata mutane su gyara shi. Da yawa in je conference, abubuwan da muke rigima da mutane ce ni ban yadda da Western knowledge ne ba. Duk waɗannan malaman da muke da su wanda su ne pioneers and inventors na ilimomi da dama, kuma shi kenan sai mu rufe idon mun kuma mu yadda da cewa Western knowledge. Duk su Ibn Rushd da Ibn Sina da Jabir bin Hayyan da su ne suka aza ɗan ba ga da yawa daga cikin ilmummuka na sciences, kuma duka mu kurumce mu yadda da Western knowledge. Mu ma ba ma kan mu adalci ba. Har wa yau a cikin wannan karatu za mu iya fahimta cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu babba ne. Duk wanda ka gani yana ƙiyayya da Sayyidina Umar, to ba haƙiƙanin shakhsiyar Sayyidina Umar yake, abin addinin ne yake so shi wa dentin. Dan lalle Sayyidina Umar ya kawo ci gaba a daula ta musulunci, kuma da su aka kafa musulunci. Kafin zuwan musulunci ana tsorace, amma lokacin da Sayyidina Umar ya shiga musulunci, musulunci ya samu gata. Allah ya samu dace. Insha Allah karatunmu na gaba za mu ji abin da ya faru. Fatar Allah ya muna jagora, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana.
Abu na biyu, karatun mai wanda satuttukan nan da suka gabata na ɗan yi magana akan su tun lokacin da muka dawo, shine irin matsaloli da suke faruwa yanzu tsakanin malamai da ɗaliban ilimi. Yanzu wannan ni'ima da aka samu ta social media, wadda da take da sauƙin accessibility, with your finger abin nan sai ka isa ga duniya. A can da wannan video coverage ba ƙaramin aiki ba ne. Amma yanzu a ɗauka lokaci guda a watsa, wanda yake America ya gani, wanda yake Saudiya ya gani, wanda yake Turkey ya gani, wanda yake ƙarshen duniya ya gani. To maimakon mu yi employing ɗin wannan ni'ima yadda ya kamata, sai ya zama muna wa Allah butulci. Yes. Meye butulci? Shine ba mu yi amfani da ita ba ta hanyar da ya kamata, da ta hanyar da ta dace. Jama'a, irin yadda ɗaliban ilimi da wasu masu karɓa sunan malanta suka shige wajen abin nan kula da al'amarin juna, wajen wa juna raddi, abin gaskiya baya wa musulunci hidima, bal ma yana rusa musulunci, kuma cin amana ce ga addinin musulunci. Yanzu kai malami ko ɗalibin ilimi, har kana da lokacin da zaka saurari ɗan uwanka malami? Har kana da wannan lokacin ya ce kaza kaza da ya faɗa kuskure ne, har ka shirya mashi raddi, ka zo ka yi raddi? Yanzu kana da wannan lokaci, wa'annan da ake combating zuwa ga Christianity na mutanenmu, sauran maguzan da muke da su a Kano da Katsina da sauran arewa, ba ka taɓa zuwa wajen kiransu zuwa ga musulunci? Amma kana da lokacin da za ka abin nan jiran kawai ka kai wani ɗan uwanka malami ya yi magana kai mashi raddi? Wannan shine priority ɗin da ya kamata mu ɗauka. Kai kana ganin wannan abin da kake yi kusanci ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Wani daga cikin magabata an zo aka ce ya kawo mashi maganar wani malami, student ɗin shi ya kawo mashi zargin wani, sai ya ce mai kayi yaƙin ƙasa kaza, ce a kayi yaƙin ƙasa kaza, ce a ya kayi yaƙin ƙasa kaza. A lokacin ya zana mai ƙasashen da suke har yanzu kafurai ne. Ya ce yanzu kai baka je kai yaƙi wayancan ba arna da wannan ƙasa da wannan ƙasa, duk sun tsira gare ka wayannan ƙasashe, sannan ɗan uwanka bai tsira gare ka ba. Don haka ƴan uwa, matsala idan ta faru sai ga malamai ana ta cece ku ce. Yanzu ku duba wannan matsalar da ake ta cece ku ce da ita kwanan nan ta waza iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna wuta ko ba su wuta. Shin wannan matsala matsala ce wadda ya kamata mu maida ma hankali? Shin idan muka koma gobe kiyama Allah zai tambaye mu ita? Wallahi da Allah yana son mu san haƙiƙani, wallahi da ya faɗe ta ƙarara kamar da ya faɗi matsalar ba mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan kai da kace iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su wuta, da hujjojin da kake kawowa, hujjojinka suna nan abin nan hadisin Muslim da Annabi ya ce abi wa baka finnar. Kai ma da kace ba su wuta, kai ma kana da hujjarka, wala abin nan na cewa wala wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, da sauran hujjoji. Har duniya ta tashi baka iya convincing din wannan, kamar da shi ma har duniya ta tashi bai iya convincing ɗinka. Shin wannan matsala kamar da nace la bani alaiha amal, ba wani aiki da idan ka santa ko rashin saninta, saninta ko rashin saninta zai karar da kai ga addininka. Ko matsala wadda saninta yana da tasiri ga addini, dole mun yi haƙuri da yawa matsaloli muka yi haƙuri muka bar su aka tafi haka nan, ko babu su? Kuma babu yadda za ka yi. Yanzu akwai ibada da ta kai sallah.
To a sallah ma muna da matsaloli khilafiya waɗanda kuma har duniya ta tashi wallahi ba mu iya walwale su, kuma dole kai haƙurin su. Misali, matsalar kiran farko za a yi da asuba, za a ce as-salatu khairun minan nawm, kiran farko ne ko na biyu, har yanzu an iya walwale matsalar? Yanzu masallacin da suke as-salatu khairun minan nawm na farko, kai kana ka tayi akan ra'ayin na biyu ake yi, baka bin su sallah ko kana bin su? Yana da tasiri ga sallar ka? Sallah ce fa. Matsalar idan ka tafi, in ka tafi wajen sujada da hannuwanka zaka sauka ko da guwayenka, har yanzu matsala ce tsakanin malamai, mun iya walwale ta? Mun iya walwale ta? Ba mu iya walwale ta ba. Duk sauran matsaloli in ka ce ba matsala ce ta aƙida, to matsala ma ta aƙida ɗin ba mu iya walwale ta har duniya ta tashi. Matsalar Allah yana sama ko Allah na ko ina, ba akwai ta ba? Yanzu kai wanda kake da aƙida Allah yana sama, ashe baka bin wanda yake da aƙida cewa Allah yana ko ina baya sama, baka bin shi sallah? To matsala Allah yana sama ko bai sama ta fi hatsari, don matsala ce ta kowane yana iya kafirta wani. Kun gane? Amma kai yadda duk da cewa wannan matsala tana kai zuwa ga kafirci, kai yadda ka bi shi sallah, kai yadda ka yi haƙuri a tafi haka nan, sannan baka yadda da wannan matsala wadda ba ta da wani tasiri ga addinin ka. Kila kun gane misalin da nake nufi. Da matsala Allah na sama ko bai sama, da matsala iyayen annabi suna wuta ko ba su wuta, wallahi wannan ma magana dole ɗaya ne, magana ce mai nauyi. Wace tafi tsanani, wace ce ta aƙida haƙiƙa ne? Matsalar Allah na sama ko bai sama? Matsalar annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba, saɓani ne tun daga sahabbai, kuma haka aka yi haƙuri aka tafi. Don haka ina kiran ɗaliban ilimi, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan matsala ba ita ce damun ba. Matsalar da take damun mu shine yanzu wannan bala'i da ke don haro, mun ga yadda ake shiga ana kiristantar da ƴan uwanmu na ƙauye, musamman al'ummar Fulani. Ana sata yaranmu ana kai kudancin ƙasar nan, wasu a cinye, wasu a mai da su kiristoci. Matsalar talauci yana guga ɗuwawunmu, wanda talauci ɗan uwan kafirci ne, ko ba ɗan uwan kafirci ba ne? Kai kana ganin yanzu wannan wahalar da ake cikinta da yunwar da ake cikinta jama'a, kai kana ganin wani an kace shi kafirta bai kafirta? Mun Allah yanzu wanda ya kwan ya abin nan bai sha ba, musamman wanda bai da ƙarfin imani, ka ba shi miliyan 100, shi fa bai taɓa ma riƙa 100,000 ba, kace Jesus, ka yadda da Jesus ɗan Allah ne, bai yadda. To, talauci ɗan uwan kafirci ne. Sannan ku zo kuna ta mana matsala. Kuma wallahi with due respect, wannan malaman wasu da suke wannan kawo wannan matsala, nassi wannan yana musu halajja. Nassi wannan in kai magana a zo a ja baki a fassara yana musu wahala. Wasu dai social media ce a ce kayi magana, wai shi in wane yayi magana shi ma sai yayi. Malam wane yayi magana shi kenan tafi ra'ayin shi ne, babu ranka. Yadda kake ganin kana da ƙarfin hujja, shi ma kai shi ma yana ganin yana da ƙarfin hujja. Haka don Allah ina kira ƴan uwa ɗaliban ilimi, ku ji tsoron Allah, ba shine priority ɗin ba. Ƙa'ida principle na addini ya ce duk matsalar da ta zama ƙiƙiƙaƙa, ta zama awisa, wadda ba ta walwaluwa, sai dai a bar mu Allah, to a yi tawakkufi, ka bar mu Allah kayan shi. Aljanna da wuta na Allah ne. In Allah ya kai ka aljanna, kai ma da kake ganin musulmi kake kana aiki, alfarma ce Allah ya maka. Dan aikin ka kamar da annabi ya ce, har shi ma aikin shi bai shigar da shi aljanna. Haka ma in Allah ya kai ka wuta, adalcin Allah ne yasa ya kai ka wuta. Wallahi ba rashin adalcin shi ba. Kai yanzu mai sallah adal a je a auna ayyukanka kaga kanka wuta, wallahi adalci ne Allah ya kai ka wuta. Kamar da alfarma ce Allah zai shigar da kai aljanna. Don haka wuta da aljanna duka na Allah ne. Mu duk wanda ba wai iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi ko kafiran duniya Aka zo Allah ya ce su shiga aljanna, babu abin da zai rage ka. Don haka matsala ce wadda ya kamata ka zo ka kama tattauna. Matsala ce ta da ake bari cikin littafi, ga ta ta zo kuma an tattauna, an yi magana ta cikin littafi, ba mu iya ita, shikenan a bar mu Allah. Allah ya samu dace.